Assalamu alaikum, za ku saurari wannan karatu daga bakin Malam Ismail Yaƙub. A yi sauraro lafiya.
Wanda duk ya bayar kama salli sumbulatin mi'ata habba, ko ba ka Allah ce ba, masalin lazina yunfiquna amwalahum. To wanda zai ciyar, ya ciyar domin Allah kenan, fi sabilillah, kama salli habba nan ba ta saba a sanabil fi kulli sumbulatin mi'ata habba. In ciyarwa ne yake, in ka ba da kwandala ɗaya sai mai daita bakwai, ya mai daita 700, ya mai daita 7,000. Kai ƙarye ce ya ra'ifu liman yasha'u, ya ce kawai ga aljanna shiga. Kaga ba da aikin ka ba ne wannan, falala ce irin ta Allah. To yasa me za a yi? Jihadin ne za a yi, a yi domin Allah. Jihadi ko ba wai an je zub da jini, musulunci ba wai ne yake kira akai ba. Hatta wannan abin da muke ai jihadi ne. To mun yi domin Allah sai Allah ya ba da lada. Haka ciyarwa in kai domin Allah, Allah sai ya ba da lada. Allah dai na jan hankalin bayi, yana ƙaunar mu, mu sa ikilasi, mu je ya ƙara ba mu wani abu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai zo tara da ija an ce ayi wani gida wa'azi, sai annabi ya kira mutanensa. Akwai hadisi lamma da annabi sallallahu alaihi wasallam qaumuhu wa qala inni nazirun lakum bayna yaday azaban shadid. Yace ni ne gargaɗi ne tsakaninku, gaba gare ni akwai azaba mai tsanani ga duk wanda bai amsa kiran da na zo da shi ba. Annabi ya faɗi wannan bayan dutsen nan ya hana bayan gida, ya kira yake ya banu kaza, ya banu kaza, ya banu asafar, suka taru. To bayan ya faɗi wannan ya ce wadda duk bai yadda ba akwai azaba, shi mai gargaɗi ne, annabi ne. Faqala ammuhu Abu
Kar dai ku manta, kuna sauraron wannan karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin Malam Yaƙub Ismail Kano. A ci gaba da saurare lafiya.
Lahab kun mahaifi ne fa ga dai me ke kawai sai ya faɗi magana mummuna ga manzon Allah wacce ta yi ƙarfi, yake tabballaka alhaza da autana. Magana ta girma kenan, magana ta girma. To yayin da wannan ya faru shine Allah ya ce to bari in karɓa an gaya masa ne. Maimakon a ce kul gaya musu kaza, kamar da aka ce kul ya ayyuhal kafirun, kul gaya musu huwallahu ahadun, ko eh ka ce musu Allah ɗaya ne. Sai wannan Allah ya ce banni da shi in gaya masa. Ka san annabi malam aka nuna farkon rayuwa ai an wahala, eh an haɗu da abubuwa, domin Abu Lahabin nan kun ga wani mahaifi ne, akwai dangantaka kwakwara ga jini. Kaga wannan ya nuna addini na wanda ya yi ne, wadda hatta 'ya'yan annabi da Ruqayya da Ummul Kulsum ɗin mutum. To shine Allah zai ba mu labari. Bismillahir rahmanir rahim.
Tabbat yada abi lahabin wa tab.
Allah ya ce tabbat kasarat, ta taɓe. Wane ne ta taɓe? Yake yada abi lahabin, hannayen abi lahabi ta yi asara. Wa taba kasarahu, kai kulluhu, dukkan sa yayi asara. Abin da yasa aka ce yada hannaye sun ladi sun hallaka, saboda duk mafi aikin dan adam da hannu yake yi, komai da hannu muke karɓa da bayarwa da mai ake yi. Ka gani ko ibada ce, ba zancen sabo ba tukun, ibadar ma da hannu kake. Yanzu ka zo za ka yi sallah, da me za a yi tsarki? Shi hannun da me ake wanke shi? Da me ake wanke fuska? Shafar kai da me ake? Ha, wanke kafa fa hannu ne dai. Ta da iqama, ruku'u, sujjada, in za a dago duk sai hannu ya sa haiki. Kai yanzu gurin karatun nan ka tako ka zo da hannu ka zo, ba kafa ce ke taka ba, hannu ne ke taimaka mata. In kana tafiya ga hannayenka na rido haka suna jijjigawa, to su suke agaza maka, sai kai mil 5 baka gaji ba. To makale suka yi shiru ka riƙa tafiya sai ka ji ka gaji. To ko ina hannu sai ya kai wani abu nasa, yasa Allah ya amjashi hannu. Noma za ka yi da hannu ne, ilimi ne, rubuce rubuce hannu ne dai. Yake tabbat yada abi lahabin, kasarat yada abi lahabin, hannayensa sun taɓe. Kai wa tabba kulluhu, eh addu'a ce ta hallaka, dukkan sai ya hasara.
Ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba.
To bayan an faɗa mar wannan an ce wai ya taɓe, faƙala sai ce in kana ma ya qul bina aki, in abin da ɗan ɗan uwan nan na yake faɗa gaskiya ne, hakan gaskiya ne, fa inni aftadi minhu bi mali, zan fanshi kaina kwa da dukiya. Eh kaji mala wa waladi da aya. To bai san masa amfani ba can. Allah ya ce ma aganat ko ma agana anhu maluhu wa ma kasaba, dukiya ba za ta yi amfani da ya tsururuta ba, haka ƴaƴan ma ba za su amfanar ba.
سيصلى نارا ذات لهب.
Da sannu za a shigar da shi wuta ma'abuciya harasa mai harshe.
وامرأته حمالة الحطب.
Wa mar'atuhu, matarsa kenan, adafin alarami da ya sala kenan. Eh, wa mar'atuhu, matarsa Ummu Qabiha ko Ummu Jamila. Kaji mala, duk da sun yadda da manzon Allah, riba kan riba, saboda tankar iyaye suke. Wannan ba ta da kirki, ke sa Allah ce hammalatul hatibi, tana kakkafa kaya a kafar a hanyar da annabi zai wuce, tana sa tana jejjefo kaya a hanyar annabi da zai bi. Ba ta ƙaunar annabi. Wata ran ta taho za ta wuce ta jikin Ka'aba, sai ta ga Abubakar na zaune shi da wasu sahabbai, sai take tambayar annabi, kuma ga annabin a tsakaninsa, Allah ya hana ta gan shi, Allah bai yadda ba. Baka ji ya ce ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban masaturan.
Na'am.
Sai take ce aina sahibuka ya Abubakar? Eh, ina abokin naka ya Abubakar? So take ta ga annabi ta wani rashin kirkin, kuma Allah ya hana ta gan shi. Ta taho tana waƙe tana muzammuman abaina wa dinahu qalaina wa amruhu asaina. Ba ta da kirki. Wa mar'atuhu hammalatul hadabi. Eh, ko mai gulma, ta daunan ta kai nan, ta daunan ta kai nan. Allah ka kiyashe mu.
في جيدها حبل من مسد.
Fi jidha unqaha, a cikin wuyanta hablun za ku ganta da igiya min masadin ta wuta. Igiyar kaba za a ganta da wuta ran alkiyama za a ganta. Siffata kenan, za a kora ta jahannama.
سورة الإخلاص مكية وهي أربع آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar. Suratul Ikhlasi, duk wata sura ya ce sura kaza sai kaga kalma, ita ko aka ce suratul Ikhlasi, sifatul rahmani kenan. Eh, in ba Fatiha ba duk Qur'ani ba kamar qul huwallahu. A ayoyi ko babu kamar ayatul kursi. Qul huwallahu ba? Eh, akwai hadisin annabi. Sahabbai suka yi tafiya sariya, yaki ne, annabi ya tura su, sai ya nada musu shugaba. Ya ce wani kai ne shugaba. Ka san annabi ya ce ko ku uku za ku yi tafiya, ɗayan ku ya zama shugaba, in ji manzon Allah. Ya za ga ƙasar ku da shugaba, unguwar ku da shugaba, kasuwa da shugaba, a gidanka kai ne, kai ma kai ne shugaba. Idan gidan ba a ma biyayya, gida zai daɗi? To in an ce wannan shugaba ne, kuma biyayya. Eh, saboda haka idan ya zo zai masa sallah, sai ya karanta Fatiha, sai ya karanta qul huwallahu, sai ya ja wata sura. Sai suka yi taro suka ce to mu ba mu hana ka ba, idan ka ja Fatiha ka ja qul huwallahu kai ruku, ko kuma in ka ja Fatiha ka duba wata sura ka ja, amma ba sai ka kawo sura biyu ba bayan Fatiha. Sai ce in ni ne zan sallah haka zan dinga yi, in kuma za ku fidda ni ku naɗa wani zan bi shi sallah. Suka ce to ai kai annabi ya ce mu bi sallah, su kuma ga biyayya bayan Allah. Da aka dawo sai aka kawo karasa gaban manzon Allah. Shine annabi yake cewa dan me yasa kake aikatawa kai? Yace ni saboda kaunata da qul huwallahu santa nake yi. Annabi yake hubuka iyaha da kalkal janna, sanka da qul huwallahu ya shigar da kai aljanna, ya zama dan aljanna. Qur'ani mala ka ji sura ɗaya in ka riƙe ta ishe ka. Yasa an ka walakanta harafi ɗaya a Qur'ani sai mutum ya halaka. Yasa Qur'ani farko da gefe duk gaba ɗaya abu ɗaya ne. Saboda haka wannan sura tana da girma, yasa ake karanta ta ma akan lada Allah ya bai matattu, saboda tana daidai ɗaya biyu ɗaya uku bisa uku na Alqur'ani. To saboda haka Allah ya ce mu zo ga suratul Ikhlas, tana da aya guda huɗu, makiya ce. Kafirai ne suka zo suka ce annabi ya siffata musu Allah. Allah su akwai na tagulla, akwai na azurfa, akwai na dinare, akwai na kere kere. To suke tambayar annabi yaya Allahnsa yake. Sai Allah ya ce ka gaya musu.
قل هو الله أحد.
Ka jimala sa'ala annabi sallallahu alaihi wasallam an rabbihi fa nazala qul huwallahu ahad. Ka ce musu Allah ɗaya ne, ba ma wahid ba, ahad. Allah ɗaya ɗaya ne, ba shi da wani sai shi. Allah ɗaya ne abin bautawa da gaskiya.
الله الصمد.
Allahu samadu, abin nufi da buƙata, al-maqsud fil hawaij ala dawami, was'aluhu man fis samawati wal ard. Kowa da kowa a gurin sa yake nema. Allah ba mu lafiya, Allah ba mu kuɗi, Allah ba remu, Allah yi mana kaza. Allah kullun aikin bayarwa kuma yake, shi baya gajiya. Dan adam ne baya son roko. Kullun ka zo, yau ka zo, in kana naci wata rai ka je na cewa ku leka, ko riƙa leƙuwa ta windo, ku ce ba na nan, ku ce na shiga wanka, ya fara gajiya. Shi ko Allah sai ki muna nace.
Dai kalka wa kasu babu maulaka tuwahidu, gaba da halittu tun karu ƙofar Allah. Eh, ai ta addu'a ana nema Allah na san mu nana ce, yana son me naci. Mu nemi taimakon Allah ƴan uwa, Allah ka taimaka mana addu'a.
Lam
Ta kiransa. Shi kuma ya ce zai amsa, ya yi alkawari ce ujibu da'awata da'i idza da'ani, ina amsa mai kira lokacin da ya kira na. Sai dai addu'a tana da sharuɗa ɗewa wanda mutane yanzu ba su cika bin wannan sharuɗan ba. Eh, ba su cika bi ba. Farko dai sharaɗin amsa addu'a yana daga cin halak. Taji malam. Domin akwai hadisi ko? Eh, inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalina. Allah ya umarci mu'mini da abin da ya umarci manzanni da shi. Abin da aka ce bayan Allah sai manya manyan wancan, kuma mabiyansu mu'mini caca akai kai irin wannan. Yace ya ayyuhar rasulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan. Ku ci daga daɗaɗa kuma ku yi aiki mai kyau. Inni bima ta'maluna basir. Kaga sai hadisin annabi kuma ya ambaci wani dogon hadisi ko sun zakar rajul, sannan ya ambaci wani namiji ya ɗilu safar wanda yake dogon tafiya. Kaga wannan hadisin yana jan hankalinmu ne akan in nuna mana matakan da ake amsa addu'ar bawa. Da aka ce ya ɗilu safar yana dogon tafiya, matafiyi annabi ya ce addu'ar matafiyi karɓaɓɓiya ce, to shi ga yana dogon tafiya. A sha'afa a gabara, gashi da ƙura a jikinsa, sumarsa ta tukunkune bai taje ta ba. Kaga wannan shi ma alama ce ta a amsa addu'ar mai damuwa. Amma yujibul murtarra idza da'aw wa yakashifu su'a. In ka shiga bakin ciki ka koma Allah zai amsa maka. Ya muddu yadayhi ila sama, kuma mu kalle shi fa ya daga hannayensa sama, shi ma daga hannu yana daga cikin amsa ma addu'a. Ka daga hannu, bayan ya daga hannu yana ya rab ya rab ya Ubangiji, yana kiran Allah. Kaga shi ma kiran Allah abin amsa ma bawa ne ko? Ya ce ujibu da'awatar da'i za da ani. Sai dai me? Wa mad'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa guziya bil harami fa anna yustajabu lahu. Sai dai ya zama cewa abincinsa haram, suturarsa haram, da ya za a amsa masa? To cin halak iya daga cikin addu'a amsa addu'ar bawa. Yasa Allah ya tsarkake mana abincinmu, Allah ya ba mu ikon neman halali, Allah ya amsa roƙon da muke masa. Eh.
ولم يولد.
Lam yalid, bai haifa ba, lam yulad, ba haife shi ba, walam takul lahu sahiba, shi Allah shi kadai ne.
ولم يكن له كفوا أحد.
Kaji mala, walam yakul lahu kufuwan ahad fi sifatihi wa af'alihi wa asma'ihi. Allah ba shi da kini a sunayensa, a kamanninsa, a aikinsa. Laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Na'am.
سورة الفلق مدنية وهي خمس آيات.
Allahu akbar. To ga suratul falaq. Suratul falaq. Qur'ani yana da sura 114, wannan ta 113 kenan. Eh, to wannan sura za ta nuna mana masu yadda aka yi wa annabi sihiri. Wannan ya nuna sihiri gaskiya ne, sai dai kar ka ba shi tasiri, amma ka nemi taimakon Allah. Dan Allah ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihira. To sihiri gaskiya ne, kuma yanzu masu yinsa sun cika duniya. Annabi an masammu an sihiri. Shi sammu kamar abin da zaka ci a gora ne, a fara ne, a meye, amma wata tsiya a haɗa ka ci ta zama guba. To annabi an mar wannan lokacin da ya je yaƙin Haibar ya dawo, mace ce ma ta dafa nama ya gyaru, ta zo ta ce wannan dabara ce aka ware maka ka taba. Ashe duk wanda ya ci naman nan in ba nabiyi ba ne to sai dai akwan alahira. To annabi da kyauta ne, tunda kyauta ne zai ci, da sadaka ne ba zai ci ba. Ya kira sahabbai za a ci, sahabin da ya fara haɗiya ana ce masa Bishiru, take mutu a wajen. Shi ma annabi ya riga ya ci, take kamar nan annabi suka canja. Dan wannan abu sai da ya bi annabi har jinyar ajali. Dan akwai lalatar da in aka shirya ta sai ta shekara 30 a jikinka. Makiya ba kyau malam. Annabi ya ce a kira gyatuma ta zo, tsohuwa ya kika haka? Ta ce ai buri na bai cika ba, na yi dan ka mutu, ka hana mu sakiya, ka buwaye mazajen mu. Aka ce alaihi salatu wassalam bai mata komai ba, saboda shi Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. In kai ne yaya? To kuma an wa annabi sihiri, shi kuma wanda ya masa Labidi ne bina a sama daga Bani Zurokin yake, ya je kulle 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 11, kira ƴaƴansa mata suke tofi tofin surkulle.
Yasa za mu ji a gaba Allah ya ce min sharrin nafasati fil uqad. Annafasati mace kenan, ƴaƴansa mata ya tara suka taya shi sihiri. Yasa a shari'a mai sihiri ma sare shi ake ko? Duk cewa wasu malaman sun ce koyon sihiri wai ja'izi ne, domin in mai takawa ne yayi wani sihiri in an yi dole sai kayi ilimin su zai warwaru. In aka kulla wata tsiya ga hidan ku suna sun cika duniya da masu jefe jefe. Rana ta yi ja za ta fito, ta yi ja za ta faɗi, ta tsaya sha biyun dare, su buga nan su fidda sunayenka, an tafi kabo kwado, sun nemi kadangare, sun tafi mahauta, sun tafi bakin ruwa, cikin dare ya sa bakin kaya, aikin kenan. To Allah kare mu daga sharrin halitta. To wannan ya tabbatar mana cewa lalle ne mu nemi tsari daga Ubangijinmu. To Allah ka kare mu daga sharrin halitta gaba ɗaya. To shine wannan shi ma shi wa annabi sihiri. Yaje ya binne a wata rijiya a Madina ana kiranta Bi'ir Zarwan. Sai maga ma'aiki ba lafiya. Sai annabi bai yi abu ba sai yake ganin yayi abu. Yayi abin sai yake ganin bai yi ba. Hadisi ne na annabi. Akwai riwayar Ibn Abbas mako marar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam marran shadida. Fa atahu malakani فقعد أحدهما عند رأسه والآخر عند رجليه، فقال الذي عند رجليه للذي عند رأسه ما ترى؟ فقال دف. فقال وما دف؟ قال سحر. قال ومن سحر؟ فقال لبيد بن أعصم اليهودي. قال أين هو؟ قال في بئر زروان، في بئر آل فلان كنا تحت السكرة. Kaji a inda je danne ma ƙarƙashin wani kamfan dutse ya je binne. Dan Aisha tace manzon Allah dare ikun bai bacci ba, yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, can asuba sai bacci ya samu ma'aiki. Yana bacci sai mafarki, mafarkin annabawa ko wahayi ne. Ga Jibril ga Mika'ilu suka yi masa sallama. Me ya same shi? Sihiri a kamar waye mar kaza kaza, a ina aka sa gashi. Annabi ya farka ya ce wa Aisha abin nan da ya dame ni Allah ya bani fatawa a kansa. Aka je aka tadda ruwan rijiyar da kasan lalle, da kasan an kaɗa lalle. Dibinan ma da ake jin ruwan abe dibino, dibinan dukkan su ya canja. Annabi ya umarni aka binne rijiyar. Wani kaulin kuma cewa an ɗauko in an karanta kul a'udhu bi rabbil falaq sai kulli warware, min aljinnati wan nas kulli shaɗe sun warware. Dan ayar za a ga a aya 5 ga aya 6. To dai Allah ka kare mu daga sharrin halitta. Yasa mutum ya zauna kara zubi bai dace ba. Kai ta neman dafa'i, a nemi kariya, dan in ka zauna lafiya hukumai daɗi a duniya. Eh, kamar ko ma masu cewa ai jalabi, domin in Allah ya barka ka zauna lafiya, ko abu kake samu aka hana ka jin daɗi, me ya amfanin samun? In kaɗan ne ya albarka ka zauna lafiya, abu ya yi amfani. To Allah ka kare mu. To shine Qur'ani yake mu zo ga suratul Falaq, tana da aya 5 madaniya. Bismillahir rahmanir rahim.
Qul a'udhu bi rabbil falaq.
Qul a'udhu bi rabbil falaq. Kace ka nemi tsari da ubangijin falaq, asubu kenan, me janye duhun dare ikawo hasken asuba, shine al-falaq. Wasu malaman suka ce a'udhu bi rabbil falaq, al-falaq ɗin nan wani daki ne a jahannama. Duk da aka buɗe shi duk dan jahannama sai ya dirka ihu, sai ya kara saboda bala'i ya shigo. Allah ka sheshe mu. Ka ce ka nemi tsari daga ubangijin falak mai janye duhun dare ya kawo haske.
Min sharri ma khalaq.
Kana neman kariya daga sharrin ma khalaqa, abin da duk halitta, min al-hayawani al-mukallafa wa ghairi mukallafa wal jumadi kasam wa ghairi wa ghairi zalik. Eh, abin duk da yake na dabbobi wanda aka kallafa musu da wanda ba a kallafa ba, da masu furici da wanda ba sa furicin, da masu yawo da jan ciki da wanda suke yawo da kafa biyu, da masu yawo da kafa da yawa, duk ka nemi tsari. Tunda aka ce mai sharri ma khalaqa, dukkan halitta ai ta shigo. Eh, domin halittar ai kala kala ce. A halittar Ubangiji akwai alheri tsantsa kamar annabawa, kamar mala'iku, akwai sharri tsantsa kamar jahannama, kamar iblis, akwai kuma wanda ya haɗa guda biyu, rabi alheri rabi sharri. Su suka fi yawa ga suna. Wata nan a ji daɗin kotarin ƴan tsiyar ka su motsa, ko ba haka ba ne? To Allah ta'ala ya ce kana neman tsari mai sharri ma khalaqa. Allah muna neman tsari daga sharrin abin da ka halitta.
Wa min sharri ghasiqi idza waqaba.
Mun nemi tsari daga sharrin gasiqin idza waqaba, alle alleli kenan idza azalama aw al-qamar idza gaba. Dare lokacin da ya duhu, ko wata lokacin da ya ɓuya. In wata yayi haske yayi haske, to da ya ɓuya sai musu shigo duniya. Yasa akwai hadisi annabi na zaune da Aisha, wata yayi haske sai ya nuna mata ya ce ya Aisha ista'izi min sharri haza, ki nemi kariya daga sharrin wannan. Ya nuna mata waya wata, ya ce haza gasiqin idza waqaba. Eh, wato idan yi hasken nan to da ya ɓuya sai musu shigo. Yasa ba a san mu kwanta bacci haka kawai. In za mu kwanta mu yi alwala, mun farka mu yi addu'a, da asuba mu yi addu'a, mu riƙa kuma bacci da alwala. Da wani yanzu ya kulle rediyo ya kwanta sai da asuba zai kashe ya manta.
Ya kamata kar ka kwanta haka kawai. Eh, a dinga addu'a. Eh, abin sha za a yi, ci za a yi. Kariya, saboda yanzu masu guba sun yawa, marasa san alkhairi sun yawaita. Allah ka kare mu.
ومن شر النفاثات في العقد.
Da mai sharrin mai tofi lokacin da zai tofi, a jikin allura ne, a jikin menene, tuf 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 ya tofa. Ya kulla kaza wane, ya kulla harkar wane, ya kulla azzakarin wane, ya kulla kaza. Suna nan masu kamar yadda Labidu ya kulle ya tattofa. Allah yake kana muna neman tsari daga sharrin annafasat a sawahir kenan, masu tofi, shine sihirin, fil uqadi, a cikin kulle kulle.
ومن شر حاسد إذا حسد.
Da muna neman kariya daga sharrin mai hasada, idza hasada, sanda zai bayyana hasadar tasa. Hasada kaga da aka ce min sharri ma kalaka, ai kowa ya shigo ko, sai kuma aka ware maka aka ce ka nemi tsari daga sharrin gasidin idza waqaba, nafasati fil uqadi, hasidin idza hasada. Ai su ma da halittar Allah ne, da an haɗo su sai aka ware shi saboda munin su. Hasada ba kyau. Annabi ya ce mai hasada ba shi da addini, mai hasada faɗa yake da Allah. Allah ya mutum arziki kana jin haushi, to shi ya raba ka damu, ba ruwanka da harkar kowa, kai ta kanka kawai, ka yarda da rabon da Allah ya baka. Kaga ya kamata hasadan nan, annabi ya ce mu nemi tsari daga harranta, ita a zuci take. Sada da ya ganka cikin alheri, sai dafin ya baro zuciya ya biyo kan ido, ya biyo jijiya, shikenan sai masifa ta faɗa, saboda ya ji haushin halin da kake ciki. Yasa ko alheri ne ya taso maka, kar ka bayyana sai abin ya shigo hannu. Kullum hasada ya shiga tsakani, abin sai ya ja baya, sai nan da kuka haɗu kuma. Hasada ba kyau, Allah ka kiyashe mu, Allah ka gyara halamu. Saboda haka Allah ta'ala yake ba mu labari, yake ka nemi tsari daga sharrin mai hasada, idza hasada, lokacin da zai hasada. Eh, hasada kuma an ce mai kayan malamai ne ko nadama kuma ta mata. To duk da Allah ka kiyaye mu.
سورة الناس مدنية وها 6 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ga suratul Nasi mai bin wannan kenan, tana da aya 6 madaniya. Bismillahir rahmanir rahim.
قل أعوذ برب الناس.
Qul a'udhu, kace ka nemi tsari, bi rabbin nas, da ubangijin mutane, rabb mai reno kenan, khaliquhum, wanda ya halicce su, wa malik, ya mallake su. Kaso bi zikiri tasharifan lahum, an ambaci mutane saboda ɗaukakar mutane da Allah ya ɗaukaka mutum. Eh, to kana neman tsari daga mai renon mutane suna ƙanana, suna jarirai kenan, shi ke renon kowa.
ملك الناس.
Kana neman tsari daga mai mallakar mutane lokacin suna samari, shi ke mallakar su.
إله الناس.
Abin bautar mutane, shi sun zama dattawa sun san Allah kaɗai ake bautawa.
من شر الوسواس الخناس.
Daga sharrin alwaswas, mai sa waswasi, mai sa waswasi a shaidani kenan. Eh, saboda ainihin wato yana yawan sa waswasi a zuciya, alkanna neman buya kuma da an ambaci Allah sai ya buya.
الذي يوسوس في صدور الناس.
Wanda yake sa waswasi a cikin zuciyar mutane.
من الجنة والناس.
Amma shaidanin da kake neman kariya da shi na iblis din mutum da aljan duka, kaji kowanne akwai shi. Alkannasu na shaidan kenan. Za a ambaci Allah gudu yake, dan annabi ya ce da an kama kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, sai sheka da gudu iya tusa, ya da tashin hankali. Ana gama kiran sallah sai ya dawo, sai ya zauna. Kun shiga kun ce a daidaita sahu, a daidaita sahu, a daidaita sahu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ba ta da kama ko, sai sheka da gudu na ma ya hada da fitina. An gama kuma sai ya dawo ce tuna kaza, tuna kaza, tuna kaza. Sai kaga da kana zaune baka tunani, ka shiga sallah, ka shiga cikin tunani, har ka tuno wani abin da yake sa kai sauri kai sallar baka koma kansa. To da aikin iblis ne yasa ake so mu riƙa haɗe kafofi da ɗan yatsu da kafaɗu. Eh, saboda haka ana idan muna haɗa sahu zai zama muna ƙaunar juna, in ji annabi. Duk mai canja sahun sallah kuma annabi ya ce ba mamaki ran kiyama a tashi da wata fuskar ba tasa ba, a tashi da wata kama ta wata dabba. Yasa annabi ya ce in yi ruku'u ko amta da kama, yana ganin iblis yana shigowa kamar yaron ɗin kinki, yana ƙoƙarin ya matsa tsakanin ku shiga dan ya bata muku sallah. Yasa ake so mu haɗe, ba wai mu matsa tsantsan yadda in mun zo ruku'u sujada mu wahala ba, amma ana so mu haɗe sahu. Da wani zan ka haɗa sahu ma ka haɗa kafa sai ya janye.
Ka kuma haɗa ya ce malam mun ya ta ga ya cike ka takwarau. Ai so ake a haɗe, algafata malam, a haɗa kafofi, a haɗa abin nan. Saboda haka ya kamata mu gane, ya ce minal jinnati wan nas. Shi kuma na mutum ya fi kowa tsiya, shedanin mutum. To ai na iblis in ka aka a'udhu billahi minash shaitanir rajim zai bar gun ko? To na mutum ba zai bari ba, ya ce haba muna zaune kai kuma karatu, ana harkar duniya sai ka ce karatu karatu, ka bari mun gama abin nan, sai ya rikitar da kai. To falaki da nasin nan ana so mu riƙa karanta su al'ummar manzon Allah. Manzon Allah kullum yana karanta su da asuba, kul huwa uku, falaki uku, nasu uku, haka da magariba. Ya kamata mu ɗauke su mu ma lazimi da niyyar kariya, Allah ka kare mu. To saboda haka Ubangiji Allah ta'ala muna roƙonka, Allah ka sanya mana albarka. Kuma Allah ta'ala ba mu labari akan wannan suri guda uku. Ta farko kul huwallah. Domin akwai hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam, akwai ruwayar Sahal bin Sa'ad Sa'idi ba, inda in mun duba hadisi ya ce shakar rajul ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alfaqa. Wani mutum ya kawo ƙarar talauci fadar manzon Allah. Eh, wariqal aish, da tsananin rayuwa, wato rayuwa ta ki daɗi. Yayin da ya zo faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa idza da kalal bait, idan ka zo za ka shiga gidanka, yake fa sallam, kai sallama, in kana fihi ahadun, inda wani mutum a gidan kai sallama. Saboda haka in ka zo shiga gidanka ka shiga da kafar dama kai sallama. Fa in lam yakun fihi ahadun, in ma ba kowa dai kai sallama. Fa qara qul huwallahu ahad marratan wahida. Maza Allah ce ka karanta qul huwallahu kafa ɗaya. Fa fa'ala rajulu, wannan mutum sai ya riƙa aikata wannan, sai Allah ya yi mata talaucin gaba ɗaya, hatta a fara da jiranihi, arziki ya kwarara har makota. To bai ta wannan qul huwallahu wa hiya sulusul qur'an, kuma tana ba da labari daga sifatar rahmani. Saboda haka ya kamata mu riƙe ta. Sannan ita kanta falake da nasu mun ji su. Ƙarshe dai mun ji aya Allah ta'ala na cewa allazi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Saboda haka an ce akwai shaitan a aljanu, akwai shaitan a mutane. Man Arafa al, wanda duk isan gaskiya, wa aba kuma yake aiki da ita, wa aba an yi amala bihi, yake aiki da gaskiyar, fa innahu shaytanun, shaytan ne shi ba. Saboda haka Ubangiji muna roƙonka Allah ka sanya mana albarka, ka ba mu kariya, ka rufa mana asiri, Allah ka raba mu da wahala. Kuma za mu yi addu'o'i na khatamul Qur'an a bisa yadda rayuwar ta muke ainihin wato cikin kwanaki masu albarka. Allah Ubangiji kai mana albarka, ka raba mu da duniya lafiya, ka sami kyakkyawan ƙarshe. Allah ta'ala ya sa mu ga ƙarshen rayuwar mu gaba ɗayan ta lafiya. Waɗannan shekaru na nan gaba Ubangiji Allah ya sa mu wanye su lafiya. Allah ya ƙara mana taimako, Allah ya tabbatar da mu akan hanyar daidai. Kuma za mu yi addu'a dangane da dukkanin al'amuranmu, yadda muka ga sanyi ya zo lafiya, zafin ma da za mu shiga nan gaba Allah ya sa mu zo shi lafiya, mu shi lafiya. Bayan Allah da suka tafi wannan tafiya, Allah Ubangiji ya dawo da su lafiya. Akwai Alhaji Harisu, shi ma ya tafi, Allah ya dawo da shi lafiya.
اقترب للناس.
Eh, ko ku mai gulma ta ɗaunan ta kai nan, ta ɗaunan ta kai nan. Allah ka kiyashe mu.
في جيدها حبل من مسد.
Fi jidha unqaha, a cikin wuyanta hablun za ku ganta da igiya min masadin ta wuta. Igiyar ka ba za a ganta da wuta ran alkiyama za a ganta. Siffata kenan za a kora ta jahannama.
سورة الإخلاص مكية وهي أربع آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar. Suratul Ikhlasi, duk wata sura ya ce sura kaza sai kaga kalma, ita ko aka ce suratul Ikhlasi, sifatul rahmani kenan. Eh, in ba Fatiha ba duk Qur'ani ba kamar qul huwallahu. A ayoyi ko babu kamar ayatul kursi. Qul huwallahu ba? Eh, akwai hadisin annabi. Sahabbai suka yi tafiya sariya, yaki ne annabi ya tura su, sai ya naɗa musu shugaba. Ya ce wani kai ne shugaba. Ka san annabi ya ce ko ku uku za ku yi tafiya, ɗayan ku ya zama shugaba, in ji manzon Allah. Ya za ga ƙasar ku da shugaba, unguwar ku da shugaba, kasuwa da shugaba, a gidanka kai ne, kai ma kai ne shugaba. Idan gidan ba a ma biyayya, gida zai daɗi? To in an ce wannan shugaba ne kuma biyayya. Eh, saboda haka idan ya zo zai musu sallah sai ya karanta Fatiha, sai ya karanta kul huwallahu, sai ya ja wata sura. Sai suka yi tare suka ce to mu ba mu hana ka ba, idan ka ja Fatiha Ka ja kul huwallahu kai ruku, ko kuma in ka ja Fatiha ka duba wata sura ka ja, amma ba sai ka kawo sura biyu ba bayan Fatiha. Sai ce in ni ne zan sallah haka zan dinga yi, in kuma za ku fidda ni ku naɗa wani zan bi shi sallah. Suka ce to ai kai annabi ya ce mu bi sallah, su kuma ga biyayya bayan Allah. Da aka dawo sai aka kawo ka karasa gaban manzon Allah. Shine annabi yake cewa dan me yasa kake aikatawa kai? Yace ni saboda kaunata da kul huwallahu santa nake yi. Annabi ya ce hubuka iyaha da kalkal janna, sanka da kul huwallahu ya shigar da kai aljanna, ya zama dan aljanna. Qur'ani mala ka ji sura ɗaya in ka riƙe ta ishe ka. Yasa an ka walakanta harafi ɗaya a Qur'ani sai mutum ya halaka. Sa Qur'ani farko da gefe duk gaba ɗaya abu ɗaya ne. Saboda haka wannan sura tana da girma, yasa ake karanta ta ma akan lada Allah bai matattu, saboda tana daidai ɗaya biyu ɗaya uku bisa uku na Alqur'ani. To saboda haka Allah ya ce mu zo ga suratul Ikhlas, tana da aya guda huɗu, makiya ce. Kafirai ne suka zo suka ce annabi ya siffata musu Allah. Allah su akwai na tagulla, akwai na azurfa, akwai na dinare, akwai na kere kere. To suke tambayar annabi yaya Allahnsa yake. Sai Allah ya ce ka gaya musu
قل هو الله أحد.
Ka jimala sa'alan nabi sallallahu alaihi wasallam an rabbihi fa nazala qul huwallahu ahad. Ka ce musu Allah ɗaya ne, ba ma wahid ba, ahad. Allah ɗaya ɗaya ne, ba shi da wani sai shi. Allah ɗaya ne abin bautawa da gaskiya.
Allahu samad.
Allahu samadu, abin nufi da buƙata, al-maqsud fil hawaij ala dawami, yas'aluhu man fis samawati wal ard. Kowa da kowa a gurin sa yake nema. Allah ba mu lafiya, Allah ba mu kuɗi, Allah ba lemu, Allah yi mana kaza. Allah kullun aikin bayarwa kuma yake, shi baya gajiya. Dan adam ne baya son roko. Kullun ka zo, yau ka zo, in kana naci wata ran ka je na cewa ku leka, ko riƙa lekuwa ta windo, ku ce ba na nan, ku ce na shiga wanka, ya fara gajiya. Shi ku Allah sai ki muna naci dai kalka wa kasu da babu maulaka tuwahidu, zubar da halittu tun karu ƙofar Allah. Eh, ai ta addu'a ana nema. Allah na san mu nanace, yana san mu naci. Mu nemi taimakon Allah ƴan uwa. Allah ka taimaka mana addu'a.
Lam
Ta kiransa. Shi kuma ya ce zai amsa, ya yi alkawari ce ujibu da'awata da'i idza da'ani, ina amsa mai kira lokacin da ya kira na. Sai dai addu'a tana da sharuɗa ɗewa wanda mutane yanzu ba su cika bin wannan sharuɗan ba. Eh, ba su cika bi ba. Farko dai sharaɗin amsa addu'a yana daga cin halak. Ta ji mala, domin akwai hadisi ko? Eh, inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalina. Allah ya umarci mu'mini da abin da ya umarci manzanni da shi. Abin da aka ce bayan Allah su manya manyan wancan, kuma mabiyan su mu'mini caca aka kai irin wannan. Yace ya ayyuhar rasulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan, ku ci daga daɗaɗa kuma ku yi aiki mai kyau, inni bima ta'maluna basir. Kaga sai hadisin annabi kuma ya ambaci wani dogon hadisi ko sun zakar rajul, sannan ya ambaci wani namiji ya ɗilu safar wanda yake dogon tafiya. Kaga wannan hadisin yana jan hankalinmu ne akan in nuna mana matakan da ake amsa addu'ar bawa. Da aka ce ya ɗilu safar yana dogon tafiya, matafiyi annabi yake addu'ar matafiyi karɓaɓɓiya ce. To shi ga yana dogon tafiya, a sha'afa a gaba, gashi da ƙura a jikinsa, sumarsa ta tukunkune bai taje ta ba. Kaga wannan shi ma alama ce ta a amsa addu'ar mai damuwa. Amma yujibul murtarra idza da'aw wa yakashifa su'a. In ka shiga bakin ciki ka koma Allah zai amsa maka. Ya muddu yadayhi ila sama, kuma mu kalle shi fa ya daga hannayensa sama. Shi ma daga hannu yana daga cikin amsa ma addu'a. Ka daga hannu, bayan ya daga hannu yana ya rab, ya rab, ya Ubangiji, yana kiran Allah. Kaga shi ma kiran Allah abin amsa ma bawa ne ko? Ya ce ujibu da'awatad da'i za da'ani. Sai dai me? Wa mad'amuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa guziya bil harami, fa anna yustajabu lahu. Sai dai ya zama cewa abincinsa haram, suturarsa haram, da ya za a amsa masa? To cin halak iya daga cikin addu'a, amsa addu'ar bawa. Yasa Allah ya tsarkake mana abincinmu, Allah ya ba mu ikon neman halali, Allah ya amsa roƙon da muke masa. Eh. Lam yalid, bai haifa ba, lam yulad, ba haife shi ba, walam takul lahu sahiba. Shi Allah shi kadai ne.
ولم يكن له كفوا أحد.
Kaji mala, walam yakul lahu kufuwan ahadun fi sifatihi wa af'alihi wa asma'ihi. Allah ba shi da kini a sunayensa, a kamanninsa, a aikinsa. Laysa kamislihi shay'un Wa huwa samiul basir. Na'am.
سورة الفلق مدنية وهي 5 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar. To ga suratul falaq. Suratul falaq. Qur'ani yana da sura 114, wannan ta 113 kenan. Eh, to wannan sura za ta nuna mana yadda aka yi wa annabi sihiri. Wannan ya nuna sihiri gaskiya ne, sai dai kar ka ba shi tasiri, amma ka nemi taimakon Allah. Dan Allah ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra. To sihiri gaskiya ne, kuma yanzu masu yinsa sun cika duniya. Annabi an masammu an sihiri, shi sammu kamar abin da zaka ci a gora ne, a fara ne, a mene, amma wata tsiya a haɗa ka ci ta zama guba. To annabi an mar wannan lokacin da ya je yaƙin Haibar ya dawo, mace ce ma ta dafa nama ya gyaru, ta zo ta ce wannan dabara ce aka ware maka ka taba. Ashe duk wanda ya ci naman nan in ba nabi ba ne to sai dai akwan alahira. To annabi da kyauta ne, tun da kyauta ne zai ci, da sadaka ne ba zai ci ba. Ya kira sahabbai za a ci, sahabin da ya fara haɗiya ana ce masa Bishiru, take mutu a wajen. Shi ma annabi ya riga ya ci, take kamar nan annabi suka canja. Dan wannan abu sai da ba annabi har jinyar ajali. Dan akwai lalatar da in aka shirya ta sai ta shekara 30 a jikinka. Makiya ba kyau malam. Annabi ya ce a kira gyatima ta zo, tsohuwa ya kike haka? Ta ce ai buri na bai cika ba, na yi dan ka mutu, ka hana mu sakiya, ka buwayi mazajen mu. Aka ce alaihi salatu wassalam bai mata komai ba, saboda shi Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. In kai ne yaya? To kuma an wa annabi sihiri, shi kuma wanda ya masa Labidi ne bina a sama daga Bani Zurukin yake, ya je kulle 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 11, kira ƴaƴansa mata suka yi tafi tufin surkulle. Yasa za mu ji a gaba Allah ya ce min sharrin nafasati fil uqad. Annafasati mace kenan, ƴaƴansa mata ya tara suka taya shi sihiri. Yasa a shari'a mai sihiri ma sare shi ake ko? Duk cewa wasu malaman sun ce koyon sihiri wai ja'izi ne, domin in mai takawa ne yayi wani sihiri in an yi dole sai kayi ilimin su zai warwaru. In aka kulla wata tsiya ga hidan ku suna sun cika duniya da masu jefe jefe. Rana ta yi ja za ta fito, ta yi ja za ta faɗi, ta tsaya sha biyun dare, su buga nan su fidda sunayenka, an tafi kabo kwado, sun nemi kadangare, sun tafi mahauta, sun tafi bakin ruwa, cikin dare ya sa bakin kaya, aikin kenan. To Allah kare mu daga sharrin halitta. To wannan ya tabbatar mana cewa lalle ne mu nemi tsari daga ubangijinmu. To Allah ka kare mu daga sharrin halitta gaba ɗaya. To shine wannan shi ma shi wa annabi sihiri. Ya binne a wata rijiya a Madina ana kiranta Bi'ir Zarwan. Sai magama aiki ba lafiya. Sai annabi bai yi abu ba, sai yake ganin yayi abu, yayi abin sai yake ganin bai yi ba. Hadisi ne na annabi. Akwai ruwayar Ibn Abbas mako marar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam marran shadida fa atahu malakani fa qa'ada ahaduhuma inda ra'sihi wal akhar inda rijlaihi fa qala alladhi inda rijlaihi lilladhi inda ra'sihi ma tara fa qala dif fa qala wa ma dif qala sihru qala man sahara fa qala Labid bin A'sama al-Yahudi qala aina huwa qala fi bi'r Zarwan fi bi'r al fulan kenan ta haka sakara. Kaji a inda je danne ma ƙarƙashin wani kamfar dutse ya je binne. Dan Aisha tace manzo Allah dare ya kun bai bacci ba, yayi addu'a yayi addu'a yayi addu'a, can asuba sai bacci ya samu ma'aiki. Yana bacci sai mafarki, mafarkin annabawa ko wahayi ne. Ga Jibril ga Mika'ilu suka yi masa sallama. Me ya same shi? Sihiri a kamar waye mar kaza kaza, a ina aka sa gashi. Annabi ya farka ya ce wa Aisha abin nan da ya dame ni Allah ya bani fatawa a kansa. Aka je aka tadda ruwan rijiyar da kasan lalle, da kasan an kaɗa lalle. Dibinan ma da ake jan ruwan abe dibino, dibinan dukkan su ya canja. Annabi ya umarni aka binne rijiyar. Wani kaulin kuma cewa an ɗauko in an karanta kul a'udhu bi rabbil falaq sai kulli warware, min aljinnati wan nas kulli sha sun warware. Dan ayar za a ga a aya 5 ga aya 6. To dai Allah ka kare mu daga sharrin halitta. Yasa mutum ya zauna kara zubi bai dace ba, kai ta neman dafa'i, a nemi kariya. Dan in ka zauna lafiya hukumai daɗi a duniya. Eh, kamar ko ma masu cewa ai jalabi, domin in Allah ya barka ka zauna lafiya, ko abu kake samu aka hana ka jin daɗi, me ya amfanin samun? In kaɗan ne ya albarka ka zauna lafiya, abu ya yi amfani. To Allah ka kare mu. To shine Qur'ani yake mu zo ga suratul Falaq, tana da aya 5 madaniya. Bismillahir rahmanir rahim.
Qul a'udhu bi rabbil falaq.
Qul a'udhu bi rabbil falaq.
A ce ka nemi tsari da ubangijin falak, asubu kenan, mai janye duhun dare ikawo hasken asuba, shine alfalak. Wasu malaman suka ce a'udhu bi rabbil falak, alfalku ɗin nan wani daki ne a jahannama, duk da aka buɗe shi duk dan jahannama sai ya dirka ihu, sai ya kara saboda bala'i ya shigo. Allah ka sheshe mu. Ka ce ka nemi tsari daga ubangijin falak mai janye duhun dare ya kawo haske.
من شر ما خلق.
Kana neman kariya daga sharrin ma khalaqa, abin da duk ya halitta, min alhayawani almukallafa wa ghairi mukallafa wal jimadi kasam wa gas wa ghairi zalik. Abin duk da yake na dabbobi wanda aka kallafa musu da wanda ba a kallafa ba, da masu furuci da wanda ba sa furucin, da masu yawo da jan ciki da wanda suke yawo da kafa biyu da masu yawo da kafa da yawa, duk ka nemi tsari. Tunda aka ce min sharri ma khalaqa, dukkan halitta ai ta shigo. Domin halittar ai kala kala ce. A halittar Ubangiji akwai alheri tsantsa kamar annabawa, kamar mala'iku, akwai sharri tsantsa kamar jahannama, kamar iblis, akwai kuma wanda ya haɗa guda biyu, rabi alheri rabi sharri. Su suka fi yawa ga suna wataran a ji daɗin kautarin yan tsiyarka su motsa, ko ba haka ba ne? To Allah ta'ala ya ce kana neman tsari mai sharri ma khalaqa. Allah muna neman tsari daga sharrin abin da ka halitta.
ومن شر غاسق إذا وقب.
Mun nemi tsari daga sharrin gasiqin iza wa qaba, alle kenan iza azalama awul kamar iza gaba, dare lokacin da ya duhu ko wata lokacin da ya ɓuya. In wata yayi haske yayi haske, to da ya ɓuya sai musu shigo duniya. Yasa akwai hadisi annabi na zaune da Aisha, wata yayi haske sai ya nuna mata ya ce ya Aisha ista'izi min sharri haza, ki nemi kariya daga sharrin wannan. Ya nuna mata waya wata, ya ce haza gasiqin iza wa qaba. Wato idan yi hasken nan to da ya ɓuya sai musu shigo. Yasa ba a san mu kwanta bacci haka kawai. In za mu kwanta ni alwala, mun farka ni addu'a, da asuba ni addu'a, mu riƙa kuma bacci da alwala. Da wani yanzu ya kunna rediyo ya kwanta sai da asuba zai kashe, ya manta. Ya kamata kar ka kwanta haka kawai. A dinga addu'a. Abin sha za a yi, ci za a yi, kariya, saboda yanzu masu guba sun yawa, marasa san alkhairi sun yawaita. Allah ka kare mu.
ومن شر النفاثات في العقد.
Da mai sharrin mai tofi lokacin da zai tofi, a jikin allura ne, a jikin menene, tuf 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 ya tofa, ya kulla kaza wane, ya kulla harkar wane, ya kulla azzakarin wane, ya kulla kaza, suna nan masu kamar yadda Labidi ya kulle ya tattofa. Allah yake kana muna neman tsari daga sharrin annafasat a sawahir kenan, masu tofi shine sihiri, fil uqadi, a cikin kulle kulle.
ومن شر حاسد إذا حسد.
Da muna neman kariya daga sharrin mai hasada idza hasada, sanda zai bayyana hasadar tasa. Hasada kaga da aka ce mai sharri ma kala, ai kowa ya shigo ko, sai kuma aka ware maka aka ce ka nemi tsari daga sharrin gasiqin idza waqaba, nafasati fil uqadi, hasadin idza hasada. Ai su ma da halittar Allah ne, da an haɗo su sai aka ware shi saboda munin su. Hasada ba kyau. Annabi ya ce mai hasada ba shi da addini, mai hasada faɗa yake da Allah. Allah ya mutum arziki kana jin haushi, to shi ya raba ka damu, ba ruwanka da harkar kowa, kai ta kanka kawai, ka yarda da rabon da Allah ya baka. Kaga ya kamata hasadan nan annabi ya ce mu nemi tsari daga herranta, ita a zuci take. Mai hasada da ya ganga cikin alheri sai dafin ya baro zuci ya biyo kan ido, ya biyo jijiya, shike sai masifa ta faɗa, saboda ya ji haushin halin da kake ciki. Yasa ko alheri ne ya taso maka, kar ka bayyana sai abin ya shigo hannu. Kullum hasada ya shiga tsakani, abin sai ya ja baya, sai nan da kuka haɗu kuma. Hasada ba kyau, Allah ka kiyashe mu, Allah ka gyara halamu. Saboda haka Allah ta'ala yake babu labari, yake ka nemi tsari daga sharrin mai hasada idza hasada, lokacin da zai hasada. Hasada kuma an ce wai kayan malamai ne ko nadama kuma ta mata. To duk da Allah ka kiyaye mu.
سورة الناس مدنية وها 6 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ga suratul Nasi mai bin wannan kenan, tana da aya 6 madaniya. Bismillahir rahmanir rahim.
قل أعوذ برب الناس.
Qul a'udhu, kace ka nemi tsari, bi rabbin nas, da ubangijin mutane, rab mai reno kenan, khaliquhum, wanda ya halice su, wa malik, ya mallake su. Kasu bi zikiri tasharifan lahum, an ambaci mutane saboda ɗaukakar mutane da Allah ya ɗaukaka mutum.
Eh, to kana neman tsari daga mai renon mutane suna ƙanana suna jarirai kenan, shi ke renon kowa.
ملك الناس.
Kana neman tsari daga mai mallakar mutane lokacin suna samari, shi ke mallakar su.
إله الناس.
Abin bautar mutane, shi sun zama dattawa sun san Allah kaɗai ake bautawa.
من شر الوسواس الخناس.
Daga sharrin alwaswas, mai sa waswasi, mai sa waswasi a shaidani kenan. Eh, saboda ainihin wato yana yawan sa waswasi a zuciya, alkannas yawan buya kuma da an ambaci Allah sai ya buya.
الذي يوسوس في صدور الناس.
Wanda yake sa waswasi a cikin zuciyar mutane.
من الجنة والناس.
Amma shaidanin da kake neman kariya da shi na iblis din mutum da aljan duka, kaji kowanne akwai shi. Alkannasu na shaidan kenan. In an ambaci Allah gudu yake, dan annabi ya ce da an kama kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, sai sheka da gudu iya tusa, ya hada da tashin hankali. Ana gama kiran sallah sai ya dawo, sai ya zauna. Kun shiga kun ce a daidaita sahu, a daidaita sahu, a daidaita sahu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ba ta da ikama ko, sai sheka da gudu na ma ya hada da fitina. An gama kuma sai ya dace tuna kaza, tuna kaza, tuna kaza. Sai kaga da kana zaune baka tunani, ka shiga sallah ka shiga cikin tunani, har ka tuno wani abin da yake sa wai kai sauri ke sallar baka koma kansa. To da aikin iblis ne yasa ake so bari ka haɗe kafofi da ɗan yatsu da kafaɗu. Eh, saboda haka ana idan muna haɗa sahu zai zama muna ƙaunar juna, in ji annabi. Duk mai canja sahun sallah kuma annabi ya ce ba mamaki ran kiyama a tashi da wata fuskar ba tasa ba, a tashi da wata kaba ta wata dabba. Yasa annabi ya ce in yi ruku'u ko amta da ikama, yana ganin iblis yana shigowa kamar yaron ɗin kinki, yana ƙoƙarin ya matsa tsakanin ku shiga dan ya bata muku sallah. Yasa ake so mu haɗe, ba wai mu matsa tsantsan yadda in mun zo ruku'u sujada mu wahala ba, amma ana so mu haɗe sahu. Da wani yanzu ka haɗa sahu ma ka haɗa kafa sai ya janye, ka kuma haɗa ya ce malam mun ya ta ga ya cike ka takurau. Ai so ake a haɗe, algafa ta mala, a haɗa kafofi, a haɗa abin nan. Saboda haka ya kamata mu gane, ya ce minal jinnati wan nas, shi kuma na mutum ya fi kowa tsiya, shaidanin mutum. To ai na iblis in ka aka a'udhu billahi minash shaitanir rajim zai bar gun ko, to na mutum ba zai bari ba, ya ce haba muna zaune kai kuma karatu, ana harkar duniya sai ka ce karatu karatu, ka bari mun gama abin nan, sai ya rikitar da kai. To falaki da nasin nan ana so mu riƙa karanta su al'ummar manzon Allah. Manzon Allah kullum yana karanta su da asuba, qul huwa uku, falaki uku, nasu uku, haka da magariba. Ya kamata mu ɗauke su mu ma lazimi da niyyar kariya, Allah ka kare mu. To saboda haka Ubangiji Allah ta'ala muna roƙonka, Allah ka sanya mana albarka kuma.
Masha Allah, alhamdulillah, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka domin ci gaba da samun karatuka. Mun gode.